Akaza ala hadha 10 sinina yaɗu ila tauhid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 10 a garin Makka yana kira mutane zuwa ga tauhidi. Wa ba'da al-ashri, bayan wannan shekara 10, urija bihi ila sama, sai aka yi mi'raji da shi bayan an yi Isra'i. Isra'i shine min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna haula. Wannan shine Isra'i. Mi'raji kuma shine daga Masjid al-Aqsa zuwa sama. Wa furidat alaihi salawatul khamsa, an wajabto salloli guda biyar. Bayan lokacin da aka yi mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anan aka wajabto salloli guda biyar. Wa salla fi Makka 3 sinin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a garin Makka shekara 3. Kun ga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 50 a cikin garin Makka, shekara 40 kafin annabta, shekara 10 bayan annabta yana da'awar tauhidi. Saboda girman tauhidi, shekara 10 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, su watsar da duk abin da suke bautawa ba Allah ba, su zo su bautawa Allah shi kaɗai. Shekarar shi 10 a haka, ba irin faɗi tashin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ba saboda kira zuwa ga tauhidi. Bayan nan aka yi Isra'i da shi daga Makka zuwa Palestine, Masjid al-Aqsa. Daga nan aka yi mi'raji da shi zuwa sama, daga nan aka karɓo sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 3 a cikin garin Makka yana sallah. Bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina.